إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم. Gaisuwa ta musamman da addu'a ta fatan alkhairi da sabati da siha da afiya ga babanmu kuma malaminmu Sheikh Fadil Sheikh Abbas Jega. A wannan makaranta kuma a wannan masallaci mai albarka a wannan gari na Jega, a wannan lokaci da ake karantar da mu tafsirin Alƙur'ani mai girma. Gaisuwa ta musamman da girmamawa da addu'a da taufiƙi da kuma samun abin da Allah ya sa aka zo nema ga 'yan uwa ɗalibai da suke daga garuruka daban-daban a wannan ƙasa tamu Najeriya da ma wajen Najeriya, wanda suka zo neman ilimi, da 'yan gari da wanda suke baƙi duka, ina muku addu'a Allah ya riƙo da hannunku, Allah kuma ya taimake ku, Allah ya ba ku nasara. Ya Allah, ina roƙonka da kyawawan sunannakinka da in an roƙe ka kake amsawa, Allah ka sa waɗannan yara su zamanto sadaka jariya ga malam, su zama dalilin samun rahamar malam da cin ƙayinsa a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya sa gaba ɗaya ku zama rabo ne na musulunci, kuma sojojin musulunci da za ku yi wa addinin Allah aiki da da'awa da karantarwa. Insha Allah ba za ku manta da wannan karatu ba da kuka same shi da isnadi ali, ba nazili ba, isnadi ali. Wannan dattijan samun karatu a wajensa a yanzu, ko iyayenku ne suka zo suka yi karatu a wajen malam sun same shi da isnadi ali, ballantana ku jikoki ko tattaɓa kunne ma. Akwai alamar rabauta da kuma dace da Allah ya so ya girmama ku da shi. Muna fatan a duk inda kuke a duniya ku raya ilimi, ku taimaki ilimi, ku yi wa musulunci aiki. Allah ya sani a babban makasudin abin da ya kawo ni gurin nan da 'yan uwa da abokanan tafiyata, na zo ne na gaida malam. Rabona da shi tun da daɗewa a garin Abuja, lokacin malam ya je jinya, mun je babban masallaci na Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna da Sheikh Abdullahi Balalau hafizahullah yake limanci ranar Juma'a, nan muka haɗu. Malam ya zo jinya. Tun wannan lokacin ba mu sake gamuwa da shi ba, sai dai labari da nake ji na yanayin jikinsa. Na ce to gani na shigo Jega daga garin Kano, ya kamata na zo na duba jikin malam da kuma lafiyarsa, na kuma yi addu'a ni ma in samu isnadi ali. Sai gashi tun kafin na zo jaje da dubiya sai na jiyo muryar malam. Na ce to, sai gashi Malam Abdulkawi yana ta ban labari cewa yau ai malam kam karatu ba riƙe kan hannun yaro, daga can an fita nan an gama wannan ai wannan. Na ce to kuma lafiyar malam tana bari? Ya ce wallahi ana ta bugawa, ana ta ita kanta cutar in ta sha karatu sai ta koma gefe. Allah ya taimake kuma haka abu yake. Amin ya Allah. Ai Allah ya ƙara kan sai dai daɗa ƙarawa. Ga zuwa ƙauyuka da ake ta yi, ga karantar da ɗalibai da ake ta yi, ba a cewa komai. Ina so na gaya muku wani abu guda. Na so na faɗi wannan maganar malam baya nan. Wallahi, wallahi a iya sani na, Allah shine shaida, a iya sani na, Allah ka raba ni da faɗan abin da ba haka yake ba. Ni dai ban san wani malami a ƙasar nan a yanzu Allah ya bashi damar da ya bashi yake tara gura-gutsan yara almajirai 'yan ƙanana tattaɓa kunne ya zaunar da su yana musu karatu irin wannan, wala ban san shi ba a wannan zamani. Shi sa na gaya muku kun samu rabo, ku gode wa Allah kuma ku riƙe wannan abu. Tun ba kwa fahimta sai kun zo kuna fahimta. Kuma tabbas wannan yana nuna mana alkhairi. Muna fatan Allah ya ba wa malam bayan wannan kujerar, Allah ya sa a ci gaba da karatun nan, Allah ya sa a ci gaba da da'awan nan, Allah ya sa a ci gaba da wannan ayyuka na alkhairi. Da haka ina addu'a ga malam, Allah ya ba shi lafiya, Allah ya ƙara masa nisan kwana, Allah kuma ya riko da hannunsa. Kawai in shawarwari ne nake so na bayar a taƙaice dan na bar malam ya ci gaba da fafatawa. Shawarata ta farko shine ga ku ɗalibai da Allah ya muku arziki, kuna ji na kuma kuna fahimta ta, kuka zo kuna karatu a wannan gari mai albarka, kun samu dama da babu ita. Yanzu malam ya ta wani karatu yana ta maimaitawa, duniyar ta canja, al'amuran sun canja, rayuwar ta canja. Malam yana gaya muku ne cewa lalacewar addinin mu ma ta mana tasiri. Wallahi ku tsaya ku yi karatun nan yanzu da gaske da damar da kuka samu, kafin ku wayi gari karatun addinin ma sai mai kuɗi ne zai yi shi. Za a zo wannan lokacin in ba ka da kuɗi wallahi ba za ka yi ba. Kuma an hau hanya. Karatun na addinin musulunci, ina jin tsoron Allah ya kiyaye nan gaba ita kanta da'awar da ake yi a waye gari sai da kuɗi za a yi ta. Ganar Allah kuma bayanan suka zauna taras, ban taɓa karanta shi ba a wani littafi cikin littafan tafsiri shi a sa shi a cikin ilimi don ku zai amfani ga na yanzu da 'yan baya. La yughayyiru ma bi qaumin din yadda muke ta fassara ta mu da muke ta magana, sai malam ya ɗauki tafsirin ta wata hanya wanda gaba ɗaya kwakwalenmu ba sa kai, sai muke ɗauko wani da zai wato wata fassara da za ta yi mana hidima ta yaƙi. Allah ya jarabe mu da yunwa, ya jarabe mu da talauci, ya jarabe mu da rashi, ya jarabe mu da tsoro, ya jarabe mu da zalunci. Duk waɗannan abubuwan gabaki ɗaya, inna Allah laysa bi zallamin lil abid, Allah bai mai zaluntan bai ba ne. Wallahi mu muka canja sai Allah ya canja, dan shi baya canjawa sai mun canja. Wata magana da ya faɗa da ta kaɗa mun hanta. Da suka yi karatu, wasu duk sun mutu, abokanan karatu duk ba sa nan, suna kabari wallahi. Sun je Zamfara sun yi karatu kyauta, sun je Sifawa sun yi karatu kyauta, sun je Sokoto sun yi karatu kyauta, sun je ina ne sun yi karatu kyauta, ƙara can gabar an je Maiduguri an yi karatu kyauta, an je Kano an yi karatu kyauta. Kowa da ya sani in mutum yana neman ilimi, rigarsa zai kaɗe da ɗan tabarmansa kurin ya tafi, kuma wallahi zai je samu cin safe da na rana da na dare kyauta, kuma ya samu ilimi mai tsarki mai albarka sama da wanda ake samu yanzu.
Malam sai da ya tsallaka har ƙasar Yarbawa, ya ce sun je Abeokuta sun yi karatu kyauta. Abeokuta hanya ne na kasuwanci, na neman kuɗi, na waye, amma tun wannan lokacin an yi karatu kyauta. Yau duk guraren nan da malam yake faɗa, wallahi ba inda zaka je kai karatun kyauta. Ko ba a ce ka ba da kuɗi ka biya kuɗin karatun ba, akwai inda za ka ba da kuɗin a dole kuma ta dalilin karatu. Akwai abin da ma ba sai an ce ka biya ba, sai ka biya kawai. Me ya faru? Shine kamar haka. An canja karatun Allah, an mai da shi wani abu daban. Na farko dai, masu taimakon karatun, masu imanin taimakon karatun a da, masu ɗaukan nauyin karatun a da, masu ɗaukan nauyin almajiran a da, yanzu sun ɓata. Ai da malami yana zuwa ya zo ya zauna a gari, ya tara almajirai da ɗalibai sun fi kaza. Ni na sani, ni gidanmu ina yaro ƙarami kaman ku, wallahi tallahi baƙon almajiri da ya zo neman ilimi na takardu yana sauna a gidanmu, baya zuwa mana gona, baya mana komai, karatu yake zuwa yana ɗaukan karatu na littafi a wata makarantar, amma mu muke ci da shi sau uku. Da yawa ma wasu mun aurar da su, mu musu aure, wasu ma dalilin zaman su a garin kenan. Amma yanzu ka isa. Ni ɗin nan da nake karatu nake wa'azi yau, idan ka haɗo kayanka ka taho wurina ka ce za ka yi karatu, sai na tambaye ka ina za ka zauna, saboda ba ni da inda zan ajiye ka, ba ni da shi. Sai na tambaye ka to ya za ka ci abinci, saboda ba ni da halin da zan ciyar da kai da safe da rana da dare. To kun ga dalilin canjawa abu ya zama kuɗi ya shiga. Wanda suke taimakawa da'awan, suke taimakon addinin da, Allah ya ɗauki ran sun tafi. Na yanzu kuma sun fi talauci tsoron talaucin. Yanzu abin da ya dame su, ya za su tara duniyar. To sai aka waye gari shi ma malamin da zai zo ya koyar yana buƙatar ya ci da safe, ya ci da rana, ya ci da daddare. To tunda rayuwar ta canja, to shi ma bai zai kyauta ba, shi ma sai an biya shi kuɗi, sai an bashi abin da da kyauta ake yin sa. To yanzu ya ce sai an bashi, ko da ku shi kyauta ya je koyo, sai an bashi, ba ma wai ya ci ya sha ba, a'a, sai ya nemi riba ma a kai. Wannan ina muku magana akan layin karatun addini, ba ina magana akan karatun zamani ba fa. Kenan ya kamata mu canja, mu gyara, a samu wanda za su kula da da'awan nan, su taimaki malamin nan, su taimaki mai koyarwan nan, masu kuɗi su ba da kuɗaɗensu su yi wa Allah aiki, su gina makarantun ne, su samar da waƙafi na ciyar da ɗalibai abinci. Wallahi yanzu wai har cewa ake in ka zo kana karantar da mutane kyauta, ka ba su karatu kyauta, ka ba su abinci kyauta, ka ba su rana, ka ba su daddare, in baka ce kana sa wani kuɗi kana karɓa ba, sai an turo an bincike ka, wai a ina kake samun kuɗi kake ciyar da su. In an ga dama a maka sharri a ce kai ɗan ta'adda ne, kana tara mutane, kana karɓo kuɗi a wasu ƙasashe. Ya mana tunani. Don haka wani don jin wannan tsoron zai sa kuɗin, ko da ku yana da hanyar da zai samu kuɗin. Kun ga wannan gaɓar wallahi tana da muhimmanci. Ina jin tsoron in ba mu gyara wannan ba, za mu iya wayar gari wallahi karatun addini ɗan talaka bai isa yi shi ba. Wallahi ni da nake zaune a nan, ni na sani wallahi na yi karatu kyauta. Na je jami'a har Madina, na hau jirgi kyauta a Madinan Annabi kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na yi karatu nan da safe a bani, da rana a bani, da daddare a bani, da waye, kyauta kyauta. Amma makarantar nan da na yi karatun nan, har yanzu duniya da Yahudawa ba su daina sukanta cewa tana gayyato 'ya'yan musulmi, tana koya musu ta'addanci, tana ba su kyauta, tana ba su kaza kyauta ba. Alharbu alal islam ɗin kenan. Abinda muka tashi muka gada muna yin sa, an zo ana yaƙar mu, ana so a hana mu. Yau a ce yaro mai basira kamar yadda malam ya faɗa, idan bai ba da kuɗin makaranta ba, wala idan ya haddace Qur'ani an zahari gaibin, Wallahi sai a kore shi. Duk ƙoƙarinsa wallahi, kawai ƙoƙarinka ka biya kuɗin makaranta, in baka biya ba za a kore ka. Kaga yanzu an wayi gari ba ilimin nasa ake so yayi karatu ya zo amfani da, a'a, me zai bayar shine ake so. Karatu ne babba wallahi malamin nan yayi. Na tsumu sosai, na yi ta tunani. Allah ya sa kamar yadda aka ɗauki wannan abun a yaɗa shi a duniya, Allah ya sa mu farka musulmi mu gane wannan. Sannan gabar magana ta ƙarshe, a ‘yan uwana ɗalibai, duk wanda ya zo ya yi ilimi a irin wannan tsarin, to shi ma ya ƙoƙari ya ga ya ɗabbaƙa haka ɗin. Ni sha'awar mu tara almajirai muna koyar da su. Wallahi akramakallahu, wallahi malam, har yanzu akwai bayan Allah da suke son Allah, suke so su zo su nemi ilimi a wajen malamai, shahararrun malamai ko wanda ba su shahara ba. Amma wannan maganar da ka faɗa, wallahi malam, ta hana ilimi, ta kashe ilimi da yawa. Dan duk wanda ya kuskure ya baro Nijar ya taho Najeriya wai neman ilimin addini, wallahi sai dai kwana a tasha malam. Duk wanda ya baro Kamaru ya shigo Najeriya dan ya nemi karatun addini, wallahi ina gaya muku, sai dai ya je ya nemi ɗakin yan hizba ya je kwana, ba wanda zai ɗauke shi. Idan kuma akwai makarantun da suke wannan ana ɗaukan su, a faɗa guda nawa ne, ba su fi a irga ba, a ɓoye ma suke. Kenan kun ga alharbu alal islam ɗin, yaƙar addinin, kun ga ya zo mana cikin ruwan sanyi, ana mu da kanmu, yukhribuna buyutahum bi aidihim, da kawukanmu muke rugurguza addini. Ɗan bal ya cancanta a bashi kuɗi a yi masa hidima, ɗan kiɗa, ɗan rawa, wanda suka fi kowa morewa yau a cikinmu shine makiɗa, marawa, mawaƙa. Su ake kashewa biliyoyin kuɗi, su ne mutane, su ne aka ɗauke su wasu. Amma almajirin da yake neman ilimin addini shi ba kowa ba ne, bai da daraja, gwamnati bata san da shi ba, masu ba da kuɗi ba sa ba shi kuɗi. Amma yau in wani almajiri zai daina almajiranci ya kama waƙa, yana waƙa yana kiɗa, ya fara tara karuwai a gefensa, to ya gama yin kuɗi. Haka ne ko baka ba ne? Huɗu ba biyar, ba ma biyar ba shida, ba ma shida ba, har iya ƙarshe. Da haka inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim din dai ina nan akan ta ban tafi ba. Wallahi duk bala'in da muka shiga cikin mu muka canja. Mala akwai musibar da ta wuce abin da da kake samun sa kyauta, yau ka wayi gari ba wai gwamnati ta hana shi ba, a babu kawai. Misali, malam ya buga mana misali da ganyen yaɗiya. Da duk garin da ka je, duk ƙauyen da ka je, duk garin da ka je, in dai ka fita wajen gari, za ga wannan ganyen yaɗiya a bakin titi, a hanya, haka kurin yake tsirowa, mala'iku suke shuka shi, suke ba shi ruwa, dabbobi su ci, mutane su ci, kyauta. Kuma akar makalla, ai ma baka yi maganar magani da ganyen yaɗiya yake yi ba. Yanzu ciwon suga da ya addaba mutane, daga cikin abin da yake magance ciwon suga shine dafa ruwan yaɗiya a sha da cin kwaɗon yaɗiya malam. Amma wallahi yau za ka fita wajen gari ka gama neman ka babu shi, sai kaɗan. Ana kukan yunwa, babu abin da za a ci, babu abin da za a sha ko? To ga ganye nan, kurin zuwa za ka yi ka ciro shi, ka zo ka sa a tukunya, ka ɓararraka shi ya nuna, ka ɗauki gishiri ko ƙarago ka sa mai ka ci, ka yi ni kana shan ruwa, ka ƙoshi, kuma ya gina maka jiki. Amma yau yana ina? Babu. Malam yau zogale, da zogale a banza ake samun sa a bakin titi, a gida, a ƙauyuka, a menene, a daji. Yau zogale sai ka sayi irinsa ka shuka ka rene shi. Yau zogale ko a gidanka ka sa sai ka yi gadin zogale. Duba ganyen zogale. Yau zogale malam har odarsa ake a ɗebe shi a kai shi ƙasar waje, kuɗi ake da shi kasuwanci. Duba inna la la yughayyiru ma biqaumin yadda ta'u. Duba amfanin ganyen zogale a jikin ɗan adam. Wani likita ya ce idan akwai wani ganye da yake ƙara wa ɗan adam lafiya ya hana shi mutuwa ma inda ba a mutuwa, to da ganyen zogale ne. Duk wani mai kuɗi da wani babban attajirin mutum duk inda ya kai, wallahi malam yana cin zogale ko yana son zogale saboda amfanin zogale a jikin ɗan adam, ko ruwan zogale ko itacen zogale ko ganyen zogale.
Itace ne mai albarka, itace ne mai alheri. Attajiri mai kuɗi mai cin naman kaza da ƙafafuwan shanu da menene, za ga ya ware guri ya shuka zogale a gadin ɗinsa a gidansa saboda me? A rinka shira masa. Amma yau ina zogale? Zogale ya zama sai ɗan wani da wani. Ƙwarai kuwa, jika guda sai ka zuba shi a hannunka. Da ku a banza ake samun sa. Ni ina tunawa muna yara haka, yau mene mu ballan ka ja shi. Yau fa ko ni yanzu nan ka zo ka inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Ku tambaya wannan ganyen yaɗiya da ake samu, wa yake shukawa? Akwai wani wanda ya taba shuka yaɗiya? Allah ne yake shuka, mala'iku suke shukawa. To amma tunda kuka kama saban Allah, ko kama zalunci, ko kama cin amana, ko kama yaudara, ko kama barna, yau waɗanda ake ganin su ne masu tsoron Allah kuma su ake kama su da ta'adi. Neman mata ne, cin amana ne, wawurar haram ne, zalunci ne, rungumar duniya ne, da neman ta za a kamar za a mutu za a tara ta. Waɗanda yau suke cewa kar a yi ɗin su ake samu suna yi. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Sai Allah ya ɗauke. To malam, wannan ba shi ba ma kaɗai. Allah ya jarrabe mu malam. Duk abin da kaga bature ya kawo maka, to akwai wata illa a ciki. Zai kawo maka da niyyar taimako, amma akwai wata barna a ciki. Bincike muke yi. Kwanan nan wani yake gaya muna tattaunawa. Kun ga da muna noma ba mu san maganin ciyawa ba, ko? Ba san gona, ba mu san takin bature ba, mu kawo kashin awaki, mu kawo kashin shanu. Wannan kashin awaki da shanun a lissafi a bincike yana iya maka shekara 10 a gona. Kashin akuya, kashin bujimi saniya, bola tarkace da za ka ƙona ka zuba a gonarka sai ka shekara 10 ƙasar ta yi baƙi kana cin moriya. Yana baka yield sama da yadda takin bature zai baka. Ka ji wannan? Sai kuma a zo a nome. Kuma duk ciyawar da ta tsiro da kashin awaki ko kashin shanu tana da sauƙin nomewa. Ka kwashe ta, ka ɗebe a gonarka, ka kai wa dabbobinka su ci, su yi kashi ya daɗa zama taki, ka daɗa dawo da shi. In sai bature sai ya kawo mana maganin feshi. Guba ce maganin feshin nan. Za ka zo sai ya yi selective, zaɓi kashe. Masara ce za ka fesa, duk wani ganyen da ba masara ba to zai ƙone shi. Duk wani ganyen da ba dawa ba, na dawa daban, na shinkafa daban, na gero, dauro, wane ne, wake, gyaɗa, duk daban. Ana fesa ko? Ina ce don a samu sauƙi ne. To duk inda aka fesa kuma duk wata ciyawa da dabbar mu za ta ci, to ta daina tsirowa. To ba wannan ba, akwai ganyayyaki da muke amfani da su saboda magani a gangan jikinmu. Ciyawa ce ta tsiro, amma Allah bai tsiro da ita don ta hana masarar ka yi ba. Rai ɗore, rai rai, wane ne wane ne, ganyen tafasa, wane ne wane ne da sauransu. Suna amfani, ana cin su kuma ana yin magani da su. Amma yau duk babu su. Da idan ciwo ya kama ka, sai mai maganin gargajiya ya ce fita wajen gari, ka je za ka samo ciyawar kaza, ciyawar kaza. Idan ka haɗa ciyawa kaza da kaza da kaza ka haɗa, zai maka maganin zazzaɓi, zai maka maganin typhoid, zai maka. Yanzu wannan abun gabaki ɗaya babu, duk sun mutu gaba ɗaya. Yake cewa da yamma fa zai je baza komin sa, ya je ya ɗebo kifi a ci a gida, a gasa shi ma ya ce more, ya ɗauka ya kai kasuwa. Gashi ba bai mutu ba, yana raye fa yake gaya mana. A ina yayi? A nan garin fa Jega fa, da wannan ƙauyuka a nan fa yayi fa. Yau ka wayi gari wani guri ne, wani gulbi ne zaka je ka samu wannan kifin kuma kyauta? Ka je ka ciko manya manya ka ɗauko. Su ma sun gudu sun tafi, sun gudu. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Akramaka Allah, wallahi zuwa muka yi mu gaishe ka, mu maka addu'a Allah ya ƙara maka lafiya da imani da haƙuri. Kuma mun ƙaru, na ƙaru wallahi, na amfana ta abubuwan da ba zan iya yin bayanin su ba a nan, irin abin da na ƙaru. Ina fatan Allah ya ƙara maka lafiya, Allah ya ƙara maka imani, Allah ya ƙara maka sabaci, Allah ya ni'imta mu da nisan kwananka, Allah ya mana arzikin daɗewarka a duniya mu ci gaba da moriyarka. Malam, Allah sa ka da ka canja, Allah sa ka da ka canja.
Allah mu ma ya sa kada mu canja. Allah ya kuɓutar da mu da fadawa inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Wa bi hadzal qadri kifaya. Wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Afwan. Jazakallahu khair.
Za ku je can gida ku
Da mutum gida insha Allah.